Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku riƙa danna mana subscribe da liking da kuma sharing da comment a duk sanda muka ɗaura. Kausar kashi na 9. Gidan da Justice ya saya masa Sagir yana nan a Hotoro GRA, gida ne flat mai ɗakuna ciki uku da falo biyu, kitchen da store da study room. 'Yan kayan amarya suka watse, mami ta lallaɓa su Nur suka bi ta da alƙawarin gobe za ta sa direba ya kawo su. Aka bar ni daga ni sai halina. Ji ne kamar kabari aka kawo ni aka binne, kowa ya watse. Sagir da abokan aikin shi doctors suka cika falon. Ina jin su suna ta daru, wai su lalle sai sun ga amarya, shi kuma ya dage ba wanda ya isa ya gane mishi mata. A ƙarshe dai su suka yi nasara don sun ce ba inda za su idan ba su ga amarya ba. Ya sallama a ɗakin, ina takura gefen gado, kaina cikin gwiwoyina. In ban da rabza kuka ba abin da nake yi. Ya zo ya zauna dab da ni, ya miƙa hannu ya ciro kaina daga cikin gwiwoyina, ya sa harshe yana lashe hawayen. Ya ce, "Wa ya taɓo min my baby?" Abu ne wanda ban taɓa ji ba kuma ban taɓa gani ba, sai da ya yi mai isar shi tukunna ya koma cikin nutsuwar shi ya ce, "Taso mu je ku gaisa da doctors. Sun dage sai sun ganki, nayi nayi su tafi sun ƙi." Na miƙe na gyara lifayata. Hannuna a cikin nasa muka yi wa falon tsinke. "Fantastic," in ji ɗaya daga cikinsu. "Allah ya bar ƙauna ya sanya alkhairi." Sagir ko kunya babu ya ce amin, ya soma gabatar min da su. Wannan dakta wane ne, likitan kaza ne. Wannan dakta wane ne, likitan kaza ne. Wani a cikinsu ya ce, "Kai kuma fa?" Ya nuna kanshi ya ce, "Ni Dakta Sagir Muktar Muhammad ne, likitan yara ne." Aka kyalkyale da dariya. Amma by now na koma likitan zuciya. Suka ce, "Allah ya bada zaman lafiya, daktan soyayya." Haka suka fice suna ta kwarara mana addu'a. Ba zan iya cewa ga abin da zan ɗorar a first night ɗina ba banda azaba, amma a haka ne mami take ce da ni wai auren abin so ne. Ina ƙalubalantar mami, idan wannan azabar ita ce auren, to lalle zan koma inda na fito. Ga Sagirin ko a jikinsa annashuwa yake yana ƙara zafafa soyayya. Albarka na sha ta faɗi yake wai 'yar jami'a ta kawo budurci gidan miji. I'm proud of you, Lanto. May ours be among the best. Daga ranar kuma bai sake kula ni da wannan ba, don ya lura a matuƙar tsorace nake da shi. Sai bayan sati guda bayani ya sha bamban, aka koma 'yar gidan jiya. Da na san kai ɗan iska ne ma mugu, wallahi da ban amsa wa MK aurenka ba. Dariya yi cikin matsanancin nishaɗi ya ce, "To say I love you is not a way to express a feeling." Wata sabuwar kalma ce wannan a cikin soyayya wadda ban sani ba ko me. Ya baki sani ba, bara in koyar da ke daki daki, dalla dalla. Kamar ba Sagir ba, ban san ina ya koyo waɗannan al'amuran ba. Ko na ki ko na so, cikin ɗan lokaci dole Sagir ya soma samun kyakkyawar matsuguni a zuciyata fiye da matsayin da na aure shi a kai. Iskanci kuwa, kamar yadda na ce, bai rage ba, sai ma abin da ya ƙaru. Maimakon tsana, sai ma hakan ya rikide ya koma sayo masa matsananciyar ƙauna a zuciyata. Lallai miji ba wasa ba. Satin mu 3 da aure muka tattara muka koma gidan da asibiti ta bai Sagir cikin AKTH. Sagir ya ci gaba da aikinsa cikin nasara da ƙwarewa, yayin da ni ma na ci gaba da karatuna cikin kwanciyar hankali. Sau ɗaya na je gidan mami, ban ƙara ba saboda yadda su Nur ke rikicewa idan zan tafi. Ita maman tana zuwa akai-akai, ko ina da wata damuwa tana so ta ji. In akwai in faɗa mata, ta yi min maganinta, in babu in ce mata babu. Yo me Sagir ɗin ma zai yi min na rashin kyautawa? Kullum cikin tattali na yake da tattalin farin ciki na. Miji ne na fita tsara kuma abin alfahari. Don haka a kullum ƙara son shi nake yi. Ko da wasa mami bata taɓa yi min zancen MK ba idan ta zo. Ban ƙara jin ɗuriyar shi ba, kuma ni ma ban tambaye ta ba. Na tuntuɓi mami ko za ta sake neman mai taimaka mata ne, ta ce babu, Larai ta ishe ni, after all yara duk sun girma sun iya kula da kansu. Wani zubin ma kafin in tashi daga barci sun yi shirin su sun yi tafiyar su. Ni ma ɗin ko da wasa ban taɓa gwada tambayar MK ɗin ba. Katsam mami ke gaya mana aikin MK ya nema da gidan talabijin na CNN ya fito, za su koma ƙasar Amerika da zama. Sabon wata mai kamawa. Duk inda hankali na yake to ya dugunzuma ya tashi. Na yi ta kuka kamar raina zai fita. Na ce ni sai dai in bi su, na fasa auren. Ta ce, "Kar ki damu kanki Kausar. Ga hajiyar mu, ga Justice, su ma iyaye ne a gare ki. Uwa uba mijin da ke matuƙar son ki. Ki riƙe su kamar mu, babu abin da muke yi miki da ba za mu yi miki ba." Haka kuka na da tashin hankali na bai ƙara ko ya rage komi daga hijirarsa ba. A kullum ƙoƙarin Sagir shine ya faranta mani, ya daɗaɗa mani da soyayya da kulawa. Ni kuma Ina iya ƙoƙari na wajen kyautata mashi, sai dai can a ƙarƙashin raina wani gyambo ne wanda har yau bai warke ba. Ban kuma san ranar warkewarsa ba, don haka na tattara al'amarin na miƙa ga Allah. Ina mai roƙon shi jagoranci a rayuwar aurena. Duk wani masoyin MK da gaskiya ya taya shi murna da samun wannan aikin. Ya kuma tattaki har gida ya je ya taya shi murna. To haka Sagir ya ce in shirya ranar Asabar da daddare mu je mu ma mu yi wa Daddy congratulation. Ni kam da Sagir zai yi shawara da ni, sai in ce da bai sa ni cikin 'yan taya murnan nan ba. Ba na son duk wata alaƙa da za ta sake ɗaɗa ni da Mu'azzam Kanti. Tun da na yi aure ba mu kuma haɗuwa ba, kuma ba na son haɗuwar tamu. Allah shi ne kaɗai masanin wannan sirrin. Don haka shi kansa Sagir ya lura da sauyawar a fuskata da gangar jikina ma gaba ɗaya da ya yi zancen zuwa yi ma Daddy murna tare da ni. Na lura jikinsa ya yi sanyi, ya kuma shiga cikin wani ɗan tunani. A satin gaba ɗaya ban gane masa ba, ya birkice min kamar ba shi ba. Ya zama wani irin mutum mara mara mm. Sai dai ya ta bi na da kallo kamar yau ya fara gani na. Na yi tunanin ko ba da goyon bayana ba zuwa yi wa Daddyn murna ne ya bata mashi rai. Don haka na ce mu shirya mu je, shi kuma ya ce faufau ya fasa. Yana kwance cikin rest chair bayan ya dawo daga aiki, riƙe da jaridar Triumph yana nazari. Na zauna daidai kafar shi ina mishi tausa a hankali. Ya janye kafar shi ba tare da ya ce da ni ko kanki ba. Na ƙwace jaridar na ce, "Sagir." Da wasu irin rinannun idanu ya dube ni, ƙala bai ce min ba. "Na rasa kanka cikin 'yan kwanakin nan. Na yi tunanin ko na yi laifi ne ban gano ba. Na bincika ko daga ina kuskuren nawa yake in gyara. Allah bai bani ikon gani ba. Ina so ka gaya min dan Allah, dan darajar iyayenka, laifin me na yi maka?" Idanuna suka cicciko kamar ba zai yi magana ba tsayin mintuna aƙalla 10 kafin ya ce, "You want to know?" Eh, I want to know my mistake for reconciliation. Ya yi murmushi, "Me dalilin ki na ƙulla gaba da Daddy?" "Gaba? Wace irin gaba?" Ya sake murmusawa. "Gaba mana, a tunanina ke ce mutum ta farko da za ta fara yi mishi murnar abin alfaharin da ya same shi. Idan ba baƙin ciki kike ba, me ya hujjar ki na ƙin son zuwa ki yi mishi murna? Na ce da kai haka? Baki ce ba, amma yanayinki ya nuna, kuma masu iya magana suka ce labarin zuciya a tambayi fuska. Tunda dai ban furta hakan ba, baka da hujjar da zaka ce haka. Me yiwuwa ni wani abu daban nake tunani a lokacin." Ya ce, "Ko?" Ban amsa ba. "To ba ni wayarki." Ba tare da wani tunani ba na je ɗaki na ɗauko na bashi. Ya shiga lalube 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 wanda ban ga dalili ba. Yana zargina ne da ɓoye wani abu a cikin waya ko me? Ya caje waya ta tsaf kamun ya miƙo min abata, yana kallo na da wani irin murmushi mai lanƙwashe da azababban kishi. Na kama shi ya janye, na rungume shi a gigice. "Kada ka tayar min da hankali, Sagir, menene?" Ya angije ni. "Ni ba mahaukaci ba ne, Kausar. Me dalilin ki na kin sanya lambar Daddy a dukkan wayoyinki? Kina nufin baki da alaka ne da shi ko yaya, sai me matarsa?" To yanzu me ya kawo wannan tambayar? Ina ruwana da lambar Daddy? Ya sake kashe ni da wannan kallon da bana so. Kallo ne mai cike da tuhuma, zargi da rashin yarda. "Baki da abin da zaki ce ma MK a matsayin shi na wanda ya riƙe ki har aurenki?" "To me zan ce da shi? In mun haɗu ai za mu gaisa." "Haka kawai ba za ki iya kiran MK ki gaishe shi ba?" Frankly speaking, na ce ba zan iya ba. Dalili? Nauyi yake yi min, Sagir. Ina matuƙar ganin girman shi, ni kuma fa. A fusace na ce, "Ka ishe ni da silly question, Sagir. Why all this?" Ya wani irin murmushi cike da kishi, idanun shi a karkace ce, "Ba na nufin komai da ke sai alheri. Kina son Mu'azzam Kanti." Na sunkuyar da kaina domin na kasa jure kallon kishin da yake jifa na da shi. A sanyaye na ce, "Ni na gaya maka?" "Baki gaya min ba, don haka a bar shi a hakan. Tsinkaye na ne kawai nake gaya maki, ba kuma cewa ne lallai ki yarda da ni ba. Haka nan ba jayayya nake so mu yi ba, it is my observation. Ki yafe ni, sai dai ni na san ba zan iya saki in bar mashi ba, don ni ma ina son ki." Sati guda muka kwashe cikin wannan takaddamar kafin Sagir ya sako. Daga baya kuma ya manta zancen shaf, dan shi dama yana daga cikin irin mutanen da ba su fiya sanya abu a ransu ba, har ya zo ya dame su ya hana su ayyukansu, musamman da wanda ake bidirin domin sa ya ɗaga ya bar ƙasar shi da iyalinsa. A wannan watan na lura ina fama da laulaye-laulayen shigar ciki. Ni ce barci, kasala da kwarara amai. Gaba ɗaya hankalin Sagir da kulawar shi sai ya dawo kaina. Ina matuƙar alfahari da samun Sagir a matsayin miji da babu ta inda ya rage ni. A haka na ci gaba da fama da karatu da laulayin ciki har Allah ya sauke ni lafiya na samu Fatima Binta, sunan da daga ni har Sagir muka amince mu sanya mata kenan. Ai kuwa Sagir na yi mata albishir kafin suna da kwana 3 sai gata ta iso da tsarabar baby rankatakaf, duk da babu abin da Sagir bai saya ba. Suna ta murnar samun kanwa.
A gidan Hajiya aka yi taron suna, wadda ta ce ba a kyauta mata ba tunda ba a yi mata kara ba. Kanmu da mamanmu kawai muka sani. Ni da Sagir muka yi ta bata haƙuri da alƙawarin next haihuwa idan mace ce ita ce, idan namiji ne Muktar ne. Bayan haihuwar mai sunan Mami da watanni 4, Sagir ya soma nuna min wasu abubuwa da bana ganewa. Alal misali, ya fi ya yi min zancen MK da son gyara alaƙar mu da ta gurɓata. Abu na farko da ya fara yi shine zuba min lambobin wayar MK a wayata, ya kuma ce lalle a gaban shi in kira shi in gaishe shi. A cewar shi MK bai cancanci gaba ba daga gare ni. Ko ma menene a tsakaninmu a can baya ya wuce, sai a manta a fuskanci gaba. Dole ne dialing lambobin akan idonsa kuma a hands free. Ta jima tana ringing kafin ya ɗauka, ya yi magana cikin muryar nan tashi mai rikita ni da gigita ni. "Salam, wa ke magana?" Ne ajiyar zuciya mai nauyi na ce, "Kausar ce." Shiru ya bai ce komi ba. Na yi ta maza na tattara natsuwata, musamman da na tabbatar Sagir observing ɗina yake. Ya Allah, ka cire min wannan masifar. Da aure na da iyalina, ina ruwana da mijin mami? Ko ma dai menene, ba da laifi, shi ya sani. Da baya yi min zancen da tuni na mance da MK, don haka ko yaya ne laifin nashi ne. Cewa zaki Mrs. Sagir Muktar Muhammad, anyway, ya kuke, ya uwar gida ta? Duk muna lafiya. Tsigar jikina ta ci gaba da tashi, ƙirjina ya soma bugu. Abin da nake gudu kenan, amma Sagir ɗin da gangan ya ƙi ganewa. A sanyaye na miƙa masa Sagir ɗin. Na miƙe na ɗaki, ya bi ni da kallo. Suka ci gaba da hirarsu ta tsawon lokaci kafin su yi sallama. Haka muka ci gaba da zaman da daɗi ba daɗi. Shi yana tuhumata da dan me na san ina son MK shi na aure shi. Wannan yaudara ce. Ni kuma ina mai ƙalubalantar sa da cewa ni da zuciya ɗaya na aure shi, amma wannan rashin yardar da yake nema ya bullo da ita, ita ce za ta cuce mu gaba ɗaya. Tunda dai na riga na yi aure, ai magana ta ƙare. Idan na yi mishi irin waɗannan kalaman sai ya ji sanyi. Fatima na da watanni 7 na shirya zuwa Abuja. Laminja ta karɓe mu sosai. Mun je gidan Baffa Lawal mun gaisa. Ya ce har yau babu labari. Masu nema na daga dangin mahaifiyata ba su sake waiwayowa ba. Ya ce amma in kwantar da hankalina, inda rai da rabo. Na ce haka ne. A satin ne tafiya ta kama Sagir da mahaifin shi ɗaurin auren wani cousin ɗin Justice ɗin zuwa garin Hadejiya. Ni dai haka na samu kaina da bana son Sagir da wannan tafiyar, shi kuma sai ɗoki yake. A cewar shi ya jima rabon shi da garin su. Ya gama haɗewa cikin kaftan ina tsaye harɗe da hannu a jikin ƙofa ina kallon shi. Ya yi kyau matuƙa ta yadda har na kasa ɗauke ido na a kansa. Sha'awar mijina ta tsirga min har ƙashi da ɓargo. A duk sanda irin waɗannan ta same ni yana ganewa, ya san kuma ko zan mutu da sha'awar ba zan taɓa furta mishi ba. Ina kallon shi yana dariya ƙasa ƙasa kamar bai san abu halin da nake ciki ba. Na san a ranshi cewa yake, yau dai zan ga iya gudun ruwanki. Ni ba na hanya in wuce, kin wani kankane min ƙofa. Na bi shi da idanu, ya sake kashe ni da shegun limsassun idanunsa. Ban san sanda na kama shi na kankame ba. Duk wata kwalliyar ɗaurin aure mun hargitsa ta. Na yi squeezing ɗinta sai da muka dawo normal ya duba agogo. Ina jin tun auren mu ba mu taɓa samun gamsasshen soyayya ba irin ta yau ba. This among the moment of history, those unforgettable moment, precious and remembered. Sagir ya kasa saki na, kissing yake babu ƙaƙƙautawa. Sai da wayar Justice ta katse shi, da ƙyar ya miƙa hannu ya amsa. Inda Justice ya fara yi mishi faɗan shanya su da yayi. Muka kintsa muka fito, sai wasu kayan ya sake dan na kurkuɗe waɗancan. A ƙofar fita falo ma ya sake ban peck a kunci. To haka da ya shiga mota ya tare ya ce duk ɗan ƙara miƙo min kaɗan. Na zura kaina ta tagar mota ya ci gaba da romancing yadda ran shi ke so. Da ƙyar ya ja motar yana ɗaga min hannu tare da faɗin, "Take care of yourself, Lanto." Cikin murmushi na ce, "I will, insha Allah." Haka na zauna shirin a falo, abin duniya duk ya dame ni. Mai suna mami tana wurin Hajiya yayi tun satin da ya wuce. Haka nan dai na so mu samun faɗuwar gaba lokaci lokaci. Na kunna tauraron ɗan adam don raba kaina da tunanin da ke addabata, amma bana fahimtar duk wasu program da ake gabatarwa. Ƙarfe 4 na yamma sai ga Idi direban Hajiya, da ganin fuskar shi kasan a ɗumauce yake. Duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa, muka gaisa a taƙaice ya ce, "Dama Hajiya ce ta aiko ni cewa in zo in ɗauke ki. Gashi dakto baya nan. In kiran ba na sauri ba ne, me zai hana idan dakta ya dawo mu zo da daddare? Ai dakta ɗin ta gaya mashi kuma shi ya ce in zo in ɗauke ki." Gabana dai bai daina faɗuwa ba. Ƙarewa ma faɗuwar gaban yanzu ta fi ta farko. Mayafi kawai na ɗauko na yafa akan doguwar rigar da ke jikina. Na bi bayan saki na rufe ƙofar shiga gidan. Tun daga farkon layin har ƙarshen sa cincirin da mutane ne, kuma abin mamaki a ƙofar gidan su Sagir Cunkoso ya fi yawa. Da ƙyar nake iya ɗaga ƙafa, kamar ba a kan ƙasa nake tafiya ba. Hankalin kowa ya dawo kaina. Ban tsaya ba sai a falon Hajiya. Dan ma cike yake da mutane. Aka ce in ƙarasa cikin ɗaki, Hajiyar tana can. A yadda na ga Hajiya, abin babu daɗin faɗi. Ta ci kuka har ta gode Allah. Idanuwanta kamar barkono aka gumbuɗa musu. Na zauna a gabanta a galabaice. "Hajiya, me ke faruwa ne? A fidda ni duhu." Ta kamo ni ta rungume, muka ci gaba da kukan tare. Tun ma ban ji musabbabin ba. Na tabbata ko ma dai menene, ba mai daɗin ji ba ne. Ki yi wa Allah, Hajiya, ki gaya min abin da ya faru. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake cewa mu wuni lafiya.